To tun bayan da haɗakar wasu ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci na ƙasa suka sake watsi da buƙatar shugaba Bazoum na taƙaita aihuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. A yanzu haka dai ɓangaren gwamnati sun mai da martani a dangane da wannan batu, inda suka bayyana cewa shi fa wannan tsarin taƙaita aihuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar abu ne wanda zai dogara akan kasuwancinka da kuma aikinka. Ma'ana dai mai sauraro, abin da kake samu a kasuwanci ko kuma abin da kake samu a aiki, wannan shine zai ba wa gwamnati ta duba ta ga adadin 'ya'yan da ya kamata ta barka ka haifa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. A cewar hukumomin, wannan lokaci na haihuwa barkatai a cikin wannan ƙasa ba tare da jama'a suna iya kula da 'ya'yansu ba ya wuce. A don haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da sanya suka fito da hanyoyi wanda suke ganin za su taimaka wajen magance yawan aihuwa barkatai a cikin wannan ƙasa ta Nijar ba tare da wasu iyaye suna iya kula da 'ya'yayensu ba. Idan ba ku manta ba, tun a kwanakin baya muka kawo muku irin dambarwar da take faruwa a tsakanin ɓangarorin malamai da kuma ɓangaren gwamnati, inda ƙungiyoyin malamai da kuma wasu ɗaiɗaikun malamai suke ci gaba da ƙalubalantar wannan shiri da kuma wannan ƙuduri na gwamnati wanda take fatan ta ga an fara aiwatar da shi nan da ɗan ƙanƙanin wani lokaci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda wata majiya ma ta tabbatar da cewa tuni fa shugaba Bazoum ya aike wa majalisar dokoki wannan ƙuduri domin dai ta sanya hannu kuma ta sahale masa ya fara aiki a cikin wannan ƙasa, wanda kuma da tuni da majalisar dokoki ta yi bitar wannan doka ta kuma tabbatar da ita ta sa mata hannu. To fa ko shakka babu Bazoum zai aiwatar da ita a cikin wannan ƙasa, za kuma ta kama aiki ga dangadan babu kama kafar yaro. Ko shakka babu wannan ƙudiri da shugaba Bazoum ya ɗauko na takaita aihuwa, wasu dai suna ganin abu ne mai kyau, ba don kuma ba yanda ake samun aihuwa barkatai a cikin wannan ƙasa ba tare da kuma iyaye suna iya kula da 'ya'yansu ba, ko shakka babu wannan yunƙuri ne mai kyau. Sai dai kuma a ɓangaren malaman addinin Musulunci suna ganin cewa wannan ƙudirin ya ci karo da koyarwar addinin Musulunci. A don haka ƙasar Nijar ƙasar musulmai ce, ba fa za su yi biyayya ga abin da ya ci karo da koyarwar addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kaso 95 na al'ummar ta musulmai ba ne. Wannan dambarwa dai za a iya cewa tana ci gaba da faruwa a cikin wannan ƙasa, wanda har kawo yanzu su ƙungiyoyin malamai suna ci gaba da turjewa da kuma nanata cewa ba fa za su yi biyayya ga dokar da ta zamo ba ta Allah da Annabi ba, kuma ta ci karo da koyarwar addinin Musulunci. Wanda kuma za a iya cewa ɓangaren gwamnatin su ma fa sun ƙeƙasa ƙasa, suna ganin cewa wannan yunƙuri da wannan ƙuduri nasu da suka ɗauko sai fa sun aiwatar da shi, wanda kuma hakan ne ya ba su dama bayan da suka ji suka da kuma ƙalubalantar su da ake yi a dangane da wannan batu, suka fito suka mai da martani inda suka bayyana cewa ita wannan takaita aihuwa da ake fatan fara aiwatar da ita a cikin wannan ƙasa ta Nijar abu ne wanda zai dogara akan samunka da kuma aikinka duka dai a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Me kake samu, me kuma kake iya samu a rana ko a kasuwancinka ko a wata ko kuma a yanayin aikinka, wannan zai ba gwamnati ta tsaya ta duba ta ga adadin 'ya'yan da za ta barka ka haifa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma hakan shine zai taimaka wajen magance matsalar yawan aihuwa da ake ta faman yi barkatai a cikin wannan ƙasa ba tare da wasu iyaye suna iya kulawa da 'ya'yayensu ba.